Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NNPP ta ce Kwankwaso zai fi yi wa Tinubu amfani akan Ganduje. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mai magana da yawun sagin jam'iyyar NNPP na kasa, Ladipo Johnson, ya ce jam'iyyar ba ta cikin rikici kamar yadda ake yayatawa duk da ficewar wasu 'yan majalisa daga cikinta. A cewar Johnson, NNPP na ci gaba da kara ƙarfi a ƙasa, musamman daga matasa da suke amfana da shirye-shiryen tallafin karatu na Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya faɗi hakan ne a wata hira da ya yi da Rice News, inda ya ce sauya sheka da rikicin ɓangare ba saɓanin abubuwa ba ne a siyasan Najeriya, musamman idan jam'iyya ta fara samun karɓuwa. Johnson ya bayyana cewa ficewar Sanata Kawu Samaila da wasu 'yan majalisa ba wata matsala ba ce da za ta girgiza NNPP, yana mai cewa hakan na daga cikin halayen 'yan siyasan Najeriya. Ya kara da cewa babu wani mataki da Sanata Kwankwaso ko jam'iyyar ta yanke dangane da komawa APC ko wata jam'iyya. Johnson ya ce wasu daga cikin waɗanda suka kora daga jam'iyyar na amfani da tsohon tambari da tsarin jam'iyyar da aka canja tun watan Afrilu na 2024 don yaudara. Ya zargi wasu kamar Boniface Anobinam da Olagosi da yin aiki da APC don tayar da kura a cikin jam'iyyar NNPP, yana mai cewa a kowane rikici da ake yi a Kano, zuwa kotu, batun sarauta, zaɓen ƙananan hukumomi, suna goyon bayan APC. Johnson ya ce Kwankwasiyya da NNPP na samun karin matasa da suka amfana da guraben karatu da sauran shirye-shiryen tallafi. Game da ko Kwankwaso zai sake komawa APC, Johnson ya ce Kwankwaso ba mutum ba ne da ke yanke shawara saboda son rai, duk lokacin da ya sauya sheka yana da dalilai. Da aka tambaye shi ko Kwankwaso zai iya shiga APC ƙarƙashin Ganduje, Johnson ya bayyana cewa Kwankwaso mutum ne mai tsari a siyasar Najeriya. Ya kuma bayyana cewa Kwankwaso zai fi yi wa Tinubu amfani a siyasa akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma kowa ya san da haka. A wani hannun kuma ku ji wata ƙungiyar Kwankwasiyya ta yi kira ga Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya yi takatanta da wasu da ta kira 'yan miya ta yi daɗi a majalisar zantarwa. Kungiyar ta bayyana cewa wasu daga cikin masu riƙe da makamai a cikin gwamnati na da wasu manufofi na daban da na Gwamna Abba Kabir Yusuf. Jaridan Daily Trust ta wallafa cewa sanarwar da ta fito ne daga shugaban ƙungiyar ta kasa, Comrade Ɗayyabu Hassan Ahmad. Kungiyar ta bayyana cewa ya zama wajibi a gare ta ta fitar da wannan gargaɗi duba da yadda ake gudanar da ayyuka cikin gwamnati. Kungiyar ta koka kan zargin rashin damawa da mutane da suka bayar da gudumawa wajen cin nasarar jam'iyyar NNPP. Kungiyar ta yi zargin cewa akwai waɗanda suka sha wahala a tafiyar NNPP a Kano amma ba a damawa da su. Kuma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.